Haka ba. To dan Allah ina roƙon ku da duk wanda yake kawo wata magana waye waye waye, to duk ba haka bane ba. Tabbas da rashin lafiya.
Jawabin Ladin kenan a lokacin da ta wartsake daga matsananciyar jinyar da ta sha fama da ita a watannin baya, wadda a wancan lokacin labarin jinyar ta ya zama kanin labari mafi girman zai tada kura da ya mutsa hazo a farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ɗin. Ya mutsa hazan da ya biyo bayan ɓullar wasu hotunanta da suka nuna irin matsanancin jin jikin da take a dalilin cutar sabara da ya tasa ta a gaba har ta shafe tsawon watanni a kwance. A wancan lokacin da jinyar Ladin ya jawo kace na ce a tsakanin jama'ar gari da ke kalubalantar 'yan fim da nuna halin ko in kula da yanayin da aka hango Ladin a cikin agajin ɗaukin da take tsananin buƙata, amma suka nannaɗe hannayensu ba tare da sun dube ta ba. Duk kuwa da irin fankama da mutanen gari suke gani da muwalatin da abokan sana'ar ta da suke ciki da irin yadda suke keta renin gasar hawa zinduma zinduman motoci a garin.
Dama ko kuma damuwa.
Wanda ƙaraji da carin da aka yi ta yi akan maganar ne yasa daga bisani wasu daga cikin 'yan fim mata suka yi gungu zuwa gidan su Ladin da ke unguwan Brigade don dubo ta, bayan ma a lokacin har ta samu sauƙi. Wanda a yayin ziyarar tasu ne ma Ladin ta yi wani farin da yake nuna barranta kanta da kuma rashin masaniya game da wani asusun banki da yake yawo na neman taimakon tallafawa game da jinyar tata.
Ta dama suna bi suna cewa ga namban account da kuka gan shi, ban san sanda ma ni aka ɗauka.
Tun daga wancan lokacin kuma sauƙin da Ladin ta samu bai sa an sake ganin ta a bakin fagen dagar aikinta ba, babu kuma wanda ya ƙara biyawa ta kanta balle sanin halin da take ciki.
Kulle nafsin za'iqatil maut, dukkanin mai rai mamaci ne.
Kwatsam da tsakar ranar Asabar 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2020 ɗin nan mutuwa ta raba Ladi Muhammad da sake shakar iskan sararin wannan duniyar ta hanyar amsa kirar mahalicinta da ta yi.
Kulle nafsin za'iqatil maut, duk mai rai zai zama mamaci.
Ladi Muhammad, wacce take fitowa a matsayin uwa a cikin shirye-shiryen fina-finan Hausa, daga matakin fitowa a budurwa ta fara harkar fim tun da jajayen sawunta. Kai za ka ma iya cewa suna daga cikin waɗanda suka saba Kannywood a zanin goyo tun a wasannin dandali na daɓe. An haifi Ladi Muhammad a shekarar 1975 a unguwar Zango da ke bayan asibitin Murtala cikin birnin Kano, a gidan kakanta Alhaji Hassan Najami, a nan kuma ta tasa har ta kai manzali. Bayan sun bar zangon ne ta fara karatun boko a makarantar firamare da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a ƙaramar hukumar Tarauni da ke cikin birnin na Kano, kamun daga bisani kakarta ta wajen uwa ta ɗauke ta ta tafi da ita ƙasar Saudiya. A can ɗin sai da ta kai kimanin shekaru 13 da haihuwa sannan suka dawo Kano da kakar tata. Bayan kuma kimanin shekaru 2 da dawowarsu ne Ladin ta yi aurenta na fara tana da shekaru 15 a duniya. Ta kuma shafe tsawon shekaru 6 a gidan miji kamun daga baya auren nata ya mutu bayan ta samu karuwar haihuwar 'yarta ta fara da ta saka wa suna Ummu Salma. Sai kuma bayan mutuwar auren nata ne ta shigo harkar fim a lokacin tana da shekaru 23 a duniya, inda ta fara da fim ɗin Al'ajabi, wanda tsohuwar jaruma Hindatu Bashir da Balaraba Sango suka fito a matsayin jaruman fim ɗin, ita kuwa take dafa musu. Ashe kenan fim ɗin Mutu Raba ba shine fim ɗin Ladi na farko ba, ya dai zama shine zakarin gwajin dafin da ya fara ɗaga alƙadarinta a wancan lokaci har duniya ta santa. Domin ta fito a cikin fina-finai irin su Shi Al'ajabin da Kash da Arziki da Tashin Hankali da kuma Kicibis da saura na baya-bayan nan da dama. Ladin da mutum ta raba da sake ganin dangi, 'yan uwa da ma abokan sana'arta, ta rasu ta bar 'ya'ya uku a duniya da jikoki 11 da kuma mahaifiyarta. A wani binciken da tashar Nagudu TV ta gudanar, mun gano ba kamar yadda ake ta yaya ta cewar cutar daji ta yi ajalin Ladin ba, a'a, cutar sabara ce wadda ba su ma haɗa hanya da ta daji ba, wato kansa a turance, kamar yadda Ladin ta taɓa furtawa da bakinta.
Ba ta kai cewar wanda za a ce wai kansa ba. Saboda menene? Ai sabara kowa ya riga ya santa. To ya riga ya feso mini na samu sauƙi. Amma kun gani sun zo sun yi amfani da wata dama.
An dai kuma jana'izar Ladi Muhammad ɗin a unguwar Brigade da ke Kano kamar yadda addinin Musulunci ya shimfiɗa. Da fatan Allah ya ji Ladi da rahama, ya sa aljanna makoma, ya kyautata ƙarshenta, ya kuma ƙaddara saduwarta da manzon rahama. Allahumma amin.